Magana cewa malamai su yi shiru game da siyasa, ƙarya kuke, 'yan demokuraɗiyya. Ƙarya kuke yi. Ku je dai malaman ɗariƙa da na Shi'a da kuka toshe bakinsu su yi shiru, amma malaman Ahlus Sunna muna nan mun wasa wuƙanmu. 2011 za mu fito mu yanki duk wata ƙuri'a wadda take ta zalunci ce, a jefar da ita. Ba za a yadda ba sai an yi adalci. Domin in ka tsaya kana tsoron zalunci, to yanzu kun ga abin da zaluncin ya kai ku. Tsoron tear gas ne, da tsoron bindiga, da tsoron kurkuku, shine ya kai ku halin da kuke ciki a yau. 7 point agenda ta yi failing, 11 ta yi failing, 70 ta yi failing, all agendas sun yi failing gaba ɗaya. Ajandar farko ita ce wutar lantarki. Ina wutar lantarki take? Ajanda ta biyu ita ce Niger Delta. An ce an yafe musu. Na'am, sun ce ba su yadda a yafe musu ba. 7 point agenda ta yi failing. Babu buƙatar sai an bayar da 7 point agenda. Babu security a ƙasa. Mutanen ƙasar waje tsoro suke su shigo da dukiyarsu. Ba wuta, ba ruwa. Manya da ƙananan kamfanoni sun gudu sun koma Ghana. Uwar demokuraɗiyyar duniya ita ce America, ta tsine wa Najeriya albarka akan demokuraɗiyyar Najeriya ta zalunci ce. Don haka a yau ɗin nan shugaban demokuraɗiyyar duniya da ya je tofin alatsi ne a Najeriya sai ya sauka a Ghana. Ta sararin samaniyan ƙasar nan ya wuce yau da asuba. Me yasa bai tsaya a nan ba? Saboda uwar demokuraɗiyyar duniya ta tsine wa ƙasar akan demokuraɗiyyar.